Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, Kabir Ishaq ne ke magana, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da kawo muhimman hanyoyi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa don taimakon kansa insha Allah. A yau kuma in Allah ya amince mana, zan kawo bayanai akan amfaninnika ƙwaya biyar da ganyen zogale yake da shi. Babu shakka zogale yana da manya-manyan amfaninnika da yawa a jikin ɗan adam. Ko a wannan channel ɗin ina ga na kawo bayanai akan amfanin zogale ya fi guda 100. To amma a kullum sabida tsabar amfanin zogale yasa ana ta samun ƙarin wasu bayanai game da amfaninnikan da yake da shi in Allah ya so ya yarda. Babu shakka ɗaya daga cikin amfani biyar da ganyen zogale yake da shi ga lafiyar ɗan adam, yana inganta garkuwar jikin ɗan adam. Za ku ga mutanen da sabida ana yawan cin kwaɗon zogale, ka ga mutum ya tsufa sama da shekara 60 amma zai iya yi maka aikin da kai ɗan shekara 30 ko 25 ba za ka iya yi ba. Tafiyar da zai yi a ƙafa kai ba za ka iya yi ba. Me yasa? Sabida akwai bambancin cimaka ta abinci. Mutanen da, iyayenmu, kakanninmu suna yawan amfani da ganyayyaki irin wannan ganyayen na gargajiya wanda muka raina. To fa babu shakka an samu tabbacin cewa a cikin zogale akwai sinadarai da yawa, musamman irin su vitamin C, wato irin su antioxidant. Wa'innan sinadarai suna ƙarfafa garkuwar jikin mutum ta yanda jikinka zai iya yaƙi da dukkanin wasu cututtuka da za su shigo a cikinsa in dai kana da wadatar wa'innan sinadarai. Sannan amfani na biyu da zogale yake da shi, yana magance matsaloli musamman irin na ciwon zuciya. Sabida kamar yadda bincike ya tabbata cewa yawan cin zogale ko shan ruwansa ya danganta ɗanye ne za ka sha ko dafaffe. A wannan ɓangaren kusan duk amfani ɗaya zai ma. An tabbatar da cewa yana rage cholesterol a tattare da mutum. Idan har mutum ya samu wato raguwar wannan sinadari a tare da shi, to yana ɗauke da raguwar haɗari na kamuwa da cututtukan zuciya ko ciwon zuciya da izinin Allah. Amfani na uku, zogale yana ƙara ƙwarin ƙashi, sabida an tabbatar da cewa akwai sinadarai ire-iren su calcium a cikinsa. Sabida haka yin amfani da zogale yana ƙara ƙwarin ƙashi da ikon Allah. Sannan kuma abu na huɗu daga cikin irin amfanin da zogale yake da shi, yana maganin kumburi da ciwo a jikin mutum. Insha Allahu ana tafasa shi ana sha, kuma ana yin garinsa a kwaɓa da ruwan ɗumi ana shafawa a gurin da yake ciwo ko gurin da ya kumbura a jikin mutum. Haka kuma zogale yana taimakawa wajen narkewar abinci ba wahala, ta yanda abincin zai riƙa yin amfani sosai a jikin mutum. Kamar mutumin da yake fama da matsalar da zaka ji ya ce shi cin abinci yake yi amma Har yanzu babu wani canji a jikinsa, cin abinci kake kamar ba ci kake ba. Ta iya yiwuwa abincin ne bai fiye yi ma amfani a jiki ba. Ana amfani da wato ganyen zogale, ko ai garinsa a riƙa sha a shayi, ko a riƙa tafasa shi ana shan ruwan, ko kuma a riƙa barbaɗa ganyen a cikin abinci irin su dambu, irin su wato abincin da dai za a iya sa ganye a cikinsa. Insha Allahu za a samu abin da ake so da yardar Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.